To jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin da muke watso muku daga nan London ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Yayin da aka bayyana coronavirus a matsayin annobar da ta gama duniya, can a Kenya ana ƙara nuna wa 'yan ƙasar China wariyar launin fata. A Najeriya a yau ne aka yi bikin danƙawa sabbin sarakunan Kano da na Bichi takardunsu na kama aiki. Hukumar Lafiya ta Duniya ta sanar cewa za a iya bayyana coronavirus a matsayin annobar da ta gama duniyar wadda kuma ke bazuwa. Yayin da ƙasashen Turai ke ƙara ɗaukar matakan daƙile yaɗuwar cutar, shugaban gwamnatin Jamus Angela Merkel ta yi gargaɗin cewa kashi 70% na al'ummar Jamus na iya kamuwa da coronavirus ɗin. Gwamnatin Birtaniya ta ce za ta tallafa wa tattalin arzikin ƙasar da dala biliyan 38 yayin da annobar ke ƙara ruruwa. A wani ɓangaren, 'yan ƙasashen China da sauran 'yan Asiya na ƙara fuskantar nuna wariyar al'umma a Kenya. An kori ma'aikata daga wuraren gine-gine aƙalla biyu, sannan wasu sun ce an zazzage su. Lamarin ya kuma shahi wuraren kasuwanci na 'yan China a Kenyar. Ga Ibrahim Mijinyawa da ƙarin bayani.
Bidiyo ne mai tada hankali da ke yawo a shafukan sada zumunta a Kenya. Bidiyon na sakan 30 ya fusata 'yan ƙasar kan yadda ake gallaza waɗannan 'yan China a unguwar marasa galihu da ke Nairobi. A makon da ya wuce ne aka fatattaki ma'aikata 'yan China da ke aiki a kamfanonin gine-gine. Ana musu barazana yayin da wasu suka shaida BBC direbobin taksi ba sa ɗaukar su a mota. Wannan ita ce Guzujeya 'yar China da ta shekara 6 a Kenya, sama da shekara ɗaya kenan rabanta da China. A kwanakin baya jami'an lafiyar filin jirgin sama na Jomo Kenyatta sun ci zarafinta lokacin da take dawowa daga ƙasar.
It was very heated moment.
Abin ya yi matuƙar ɓata min rai. Jami'ar lafiyar ta ƙi bari na in wuce. Na san ba ni kaɗai ce na fuskanci irin wannan nuna wariyar ba.
Sai dai hukumomin filin jirgin sun musanta zargin tare da cewa ba sa nuna bambanci ga matafiya. Gidajen sai da abinci da kasuwancin 'yan China na fuskantar ƙalubalen mu'amala da abokan hulɗa.
We have lost 2 months.
Watanni 2 kenan da muka rasa baƙin da ke zuwa daga ƙasashen Turai da Amurka. Ina ganin watan da ya gabata, otal-otal sun fuskanci koma baya fiye da tunani.
Bayanan da ake yadawa a shafukan sada zumunta na ƙara dagula lissafi. A lokacin wannan zanga-zangar mun ji yadda ake kalaman ɓatanci kan 'yan China kan wannan annoba. Gwamnatin Kenya da ofishin jakadancin China sun gargaɗi jama'a su guji cin zarafin 'yan China.
Please, Kenyans, let's be friendly.
Don Allah 'yan Kenya, mu zama masu kirki, mu kula da jama'a da nuna musu tausayawa.
Yayin da ake samun karuwar waɗanda suka kamu da cutar coronavirus a Afirka, ana nuna fargaba idan annobar ta ci gaba, za a samu karuwar nuna wa mutanen yankin Asiya tsana da kuma wariya.
To za ku iya samun wasu bayanan akan cutar ta coronavirus da ma wasu labaran a shahinmu na intanet bbc.com/hausa wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. An yanke wa Harvey Weinstein hukuncin ɗaurin shekara 23. A watan jiya ne aka samu tsohon mai shirya fina-finan ɗan shekara 67 da laifin yin fyaɗe. Yau kuma kotun New York ta yanke masa hukunci. Lauyoyinsa sun nemi a yi masa sassauci. Likafar tsohon mataimakin shugaban Amurka Joe Biden ta ƙara yin gaba a matsayinsa na wanda ake ganin shine zai tsayawa jam'iyyar Democrat a zaɓen shugaban ƙasar. Ya lashe akalla huɗu daga cikin jihohi shida inda aka yi zaɓen hidda gwani na baya-bayan nan. Joe Biden ɗin ya ƙara ba abokin hamayyarsa Bernie Sanders rata. Duk wanda ya nasara shine zai fafata da Donald Trump a zaɓen watan Nuwamba mai zuwa. 'Yan Taliban sun yi watsi da tayin shugaban Afghanistan Ashraf Ghani na sakin fursunoninsu 1,500. In ji wani kakakinsu, yarjejeniyar da aka sa wa hannu a watan jiya tare da Amurka ta ce 'yan Taliban 5,000 ne ya kamata a saki. Gwamnatin Afghanistan ta yi tayin sakin su daki-daki da zarar an soma tattaunawa da 'yan Taliban ɗin. Wata tawagar hukumar binciken Amurka ta FBI ta isa birnin Khartoum Don taimakawa wajen gano musabbabin yunkurin kisan firaministan ƙasar. Shekaran jiya ne dai aka kai hari kan ayarin motocin Abdallah Hamdok da bindigogi da kuma albarusai. Har yanzu ba a san wanda ya kitsa lamarin ba. Hukumomin Sudan ɗin sun nemi taimakon ƙasashe don gudanar da bincike. A Najeriya a yau ne aka yi bikin dankawa sabon sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero da na Bichi Alhaji Nasiru Ado Bayero takardun kama aiki. Gwamnan jihar Alhaji Abdullahi Ganduje shine ya miƙa wa sabbin sarakunan takardun kama aikin. A ranar Litinin ce gwamnatin Kanan ta sauke Sarki Muhammadu Sanusi na biyu daga kan karagar mulki bisa abin da ta kira rashin biyayya. To wakilinmu Ibrahim Isa ya je wurin bikin da aka yi a Kanan, ga kuma rahotonsa.
A wannan zaure na Coronation Hall da ke gidan gwamnatin jihar Kano aka yi wannan biki na danka takardar kama aiki ga waɗannan sabbin sarakuna biyu, wato da mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero da kuma mai martaba sarkin Bichi Alhaji Nasiru Ado Bayero. Da wannan karɓar takarda nan take hakimai daga waɗannan masarautu suka tabbatar da mubaya'ar su ga sabbin sarakunan, kuma gwamnan jihar Kano Abdullahi Ganduje ne ya danka musu waɗannan takardun, wanda daga nan ne kuma suka rankaya zuwa gidajensu domin shiga wato fada, inda a can ma aka yi waɗansu al'adu na shiga gidajen sarauta. Wannan masarautu da gwamnatin jihar Kano ta kirkiro dai, kamar yadda masu suka ke cewa, an yi ne da nufin uzurawa tsohon sarki Muhammadu Sanusi na biyu da aka tuɓe sakamakon rashin jituwa tsakaninsa da wato mahukunta a jihar Kano. Amma ita gwamnati a nata ɓangaren tana musantawa, kamar yadda gwamnan jihar ke jaddadawa, an ƙirƙiri masarautun ne domin daɗaɗawa mazauna yankunan karkara waɗanda suka buƙaci hakan. Haka kuma ƙirƙirar masarautun, kamar yadda suka ce, za ta taimaka wajen rarraba abubuwan more rayuwa zuwa ga al'ummomin da suke zaune a yankuna na karkara.
To ko yaya Kanawan suka ji da naɗin sabon sarki mai martaba Alhaji Aminu Ado Bayero da sarkin Bicin kuma kata bakin wasunsu.
Abun labarin a bayyane yake. Kowa ya gani a Kano yadda mahaifinsa ya gudanar da mulki. Saboda haka muna da kyakkyawan yaƙini da zato zai yi shimfiɗa mulki a Kano irin yadda mahaifinsa ya shimfiɗa.
Ranar farin ciki ce ƙwarai da gaske wanda Allah ya nuna mana, kamar yadda mai girma gwamna yake cewa ba a taɓa yin irin wannan a tarihi ba. ‘Ya'yan sarki marigayi, Allah ji kansa, Allah ya gafarta masa, guda biyu duk yau Allah ya sa sun zama sarakuna.
Alhamdulillah, ra'ayina ni a yau na ji daɗi. Rana ce ta farin ciki, rana ce ta mu gode wa Ubangiji akan yadda Allah ya ba ɗan gado jikan gado, kujerarsa ta koma hannunsa, Alhaji Aminu Ado, magajin baba. Baba Allah ya ji kansa, Allah ya kama ranar da ɗansa na cikinsa ya gaje shi, wanda zai mulki jihar Kano, wanda jihar Kano take a ƙarƙashinsa. Mune masa fatan alkhairi. Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya sa wannan takarda da sandar girma da Allah ya ka lokaci, Allah ya miƙa masa a hannunsa, Allah ya taya shi riƙo, Allah ya taya ka riƙo, Ubangiji Rabbul Izzati ya sa kai lafiya ka gama lafiya.
Ta fagen wasanni kuma, yanzu haka mai riƙe da kofin zakarin Turai Liverpool na karɓar bakuncin Atletico Madrid a zagayen ƙungiyoyi 16 da suka rage. Liverpool za ta ƙara samun ƙwarin gwiwa saboda kyaftin ɗinta Jordan Henderson na taka leda a yau. Kawo yanzu babu wanda ya ci ƙwallo. Yanzu kuma Borussia Dortmund na fafatawa da Paris Saint-Germain. A halin da ake ciki babu wanda ya zira ƙwallo a raga. To a wani gefen kuma an ɗage gasar Premier League ta daren yau tsakanin Manchester City da Arsenal saboda fargabar cutar coronavirus. Arsenal ta ce wasu 'yan wasanta da ma'aikata za su keɓe kansu saboda sun kusanci Evangelos Marinakis, wanda ya mallaki kulob ɗin Olympiacos, wanda kuma aka gano yana ɗauke da cutar. A wani ɓangaren an jinkirta taron shekara-shekara na FIFA har ya zuwa watan Satumba, sannan an soke wasanni biyu da aka shirya yi gobe na Europa League. To za ku samu dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku kuma iya tafka muhawara a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. Akwai kuma labarai da ɗumi su a shahinmu na Twitter wato @BBCHausa. To amma yanzu ni Aishatu Musa ke muku fatan alheri daga nan BBC London.